An bayyana cewa zakarin gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, na son ɗauko ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, Bruno Guimaraes. Amma idan har suna son ɗaukar ɗan wasan, dole sai sun biya euro miliyan 100 domin kawo shi ƙasar Sifaniya, kamar yadda jaridar The Times ta bayyana. An bayyana cewa ɗan wasa James Maddison na shirin zama ɗan wasa na farko da zai fice daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City bayan da ƙungiyar ta faɗi daga gasar Premier League zuwa relegation, kamar yadda jaridar Mirror Football ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Daichi Kamada zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. An bayyana cewa kwantiragin ɗan wasan zai ƙare a Eintracht Frankfurt a wannan bazarar, kamar yadda Boga PG ya bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ba za ta haifar da batun zaɓin siyan ɗan wasa Weston McKennie ba, saboda za a tabbatar da batun zaɓin siyan ɗan wasan a dindindin idan har da ƙungiyar ta Leeds United ta ci gaba da kasancewa a gasar Premier League a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa ɗan wasan za a iya siyan shi akan euro miliyan 34. Kawo yanzu dai McKennie zai koma ƙungiyarsa ta Juventus a lokacin bazara. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Mark Flekken daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Freiburg. An sanya hannu a kan takardu kuma an bayyana maganar biyan euro miliyan 13 a kan ɗan wasan. Ya riga ya kammala gwaje-gwajen likita. Za a bayyana ɗaukarsa a hukumance nan gaba kaɗan, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. An bayyana cewa Flekken zai zama ɗan wasa wanda zai maye gurbin David Raya, wanda ake sa ran mai tsaron ragar zai bar ƙungiyar a wannan bazarar. A nan kuma an bayyana cewa sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Mauricio Pochettino, ya amince da Manuel Ugarte a matsayin ɗan wasan da zai nema. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na matsawa domin tattaunawa da kulob ɗin da kuma wakilinsa Jorge Mendes akan neman ɗan wasan. Haka zalika an bayyana cewa tuntuni dai tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG yana kan teburin ƙungiyar. Har kawo yanzu ba a yanke hukunci ba akan makomar ɗan wasan, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta ci gaba da neman ɗan wasan domin ganin ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a yunƙurin ɗaukar ɗan wasan a lokacin bazaran nan. An bayyana cewa bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta samu cancantar shiga fafatawa gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Don haka yanzu sanarwar kulob ɗin za ta biyo baya tare da tsawaita kwantiragin ɗan wasa Rafael Leon. An bayyana cewa sabuwar yarjejeniyar da aka sanya hannu makonni 2 da suka gabata za ta kasance mai aiki har zuwa shekarar 2028, kuma zai na karɓar euro miliyan 5 a kowace kakar wasa tare da ƙarin euro miliyan 2 da kuma batun sakinsa akan euro miliyan 175. A nan kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, Kylian Mbappe, ya ba da sanarwar yanke shawara akan makomarsa gabanin buɗe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara. Mbappe ya bayyana cewa babu sauran alaƙa game da makomata, ina matuƙar farin ciki a nan kuma zaɓin kaina ne na kasance a cikin wannan ƙungiyar ta PSG. Mbappe ya ƙara da cewa zan kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kakar wasa mai zuwa. Gata ne a gare ni in taka leda a PSG. Ina godiya da ma'aikatan ƙungiyar, shugaban ƙungiyar da dukkan mutanen da suka goyi bayana na kasance a nan. Wannan kakar wasa ce mai kyau muka gabatar, kuma za mu ci gaba da yin hakan domin samun nasarori a nan gaba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, in ji Kylian Mbappe, wanda aka danganta cewa ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan, amma kawo yanzu Mbappe ya yanke shakkun hakan. A nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Aurelien De Laurentiis, ya tabbatar da cewa kocin ƙungiyar Luciano Spalletti zai bar ƙungiyar a lokacin bazara. Shugaban na Napoli ya bayyana cewa eh, tabbas Spalletti ya zo ya gaya min cewa ya fi son ya ɗauki shekarar gaba a matsayin shekarar hutunsa. Ba zan iya ce masa a'a ba, in ji Rai 3. Shugaban ya ƙara da cewa Spalletti ya bani dukkan abin da zai iya bani kuma ina gode masa. Mun rufe magana komai da shi, kamar yadda shugaban ya bayyana. An bayyana cewa wataƙila Spalletti zai jira har zuwa shekarar 2024 kafin ya koma aikin horar da wata ƙungiya bayan ya lashe gasar Serie A a kakar wasa ta bana. A nan kuma an bayyana cewa ana sa ran ɗan wasa Adrien Rabiot da Angel Di Maria da kuma Leandro Paredes za su buga wasansu na ƙarshe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. An bayyana cewa ɗan wasa Rabiot Baya tattaunawa da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus domin ƙulla sabuwar yarjejeniya har kawo yanzu, kuma ɗan wasan yana da damar barin ƙungiyar a matsayin ɗan wasa na kyauta. Haka zalika, an bayyana cewa Angel Di Maria zai tafi a matsayin ɗan wasa na kyauta a wannan bazarar. Shi ma Leandro Paredes zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG bayan zaman aransa a Juventus, kuma ƙungiyar ta PSG ta sanya ɗan wasan a matsayin ɗan wasa na kasuwa wanda za ta iya siyar da shi a wannan bazarar. A wani furici da ya yi, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Harry Kane ya miƙa saƙo ga magoya bayan ƙungiyar. Harry Kane ya bayyana cewa kakar wasa ta bana bata tafi yadda muke so ba, amma za mu iya gode wa magoya bayan ƙungiyarmu ta Tottenham saboda goyon bayan da suka nuna mana a duk tsawon kakar wasan. Kasancewa ta a kulab ɗin a matsayin ɗan wasa mafi yawan zura ƙwallaye a raga, hakan yana cika ni da alfahari da kuma ban mamaki, in ji Harry Kane. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na zawarcin ɗan wasan baya Kim Min Jae. An bayyana cewa batun takarar zawarcin ɗan wasan za ta ƙare ne a watan Yuli. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli wanda ake sa ran zai bar ƙungiyar, Luciano Spalletti, yana fatan Kim Min ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar ta Napoli saboda yana ɗaukar sa ɗan wasa mai ban mamaki, kuma ya bayyana cewa Kim Min yana ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasan baya na tsakiya gasar Serie A. An bayyana cewa ƙungiyoyi da dama waɗanda suka haɗa da Arsenal, AC Milan, Inter Milan, AS Roma, Barcelona, Atletico Madrid da kuma Real Madrid suna tunanin zawarcin ɗan wasan gaban ƙasar Brazil Roberto Firmino mai shekaru 31, wanda zai zama ɗan wasa na kyauta idan kwantiraginsa ya kammala ƙarewa a wannan bazarar, kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana hakan. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Alexis Sanchez yana farin ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Chile yana son tsawaita kwantiraginsa da kulab ɗin na Faransa tare da buga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a sabuwar kakar wasa mai zuwa, in ji jaridar Sky Sports. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ce kan gaba wajen neman ɗaukar ɗan wasan Leicester City Harvey Barnes mai shekaru 25. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyoyin Newcastle United da Tottenham su ma suna zawarcin ɗan wasan na ƙasar Ingila, in ji Ekbrawo. A nan kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Kai Havertz ya bayyana cewa babu wani daga cikinmu da ya so yanayinmu a wannan kakar wasan, amma mun yi koyi kuma za mu ci gaba da girma a ƙungiyance kuma mu yi ƙoƙari mu dawo da ƙarfinmu a kakar wasa ta gaba. Na gode da duk goyon bayanku a duk lokacin wasannin kakar wasa ta bana, in ji Kai Havertz ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.